Niger Tech TV ta ce ku yi mana subscribe da like da sharing.
Salamu alaikum jama'a, wannan video na zo muku yau da yadda za ka kai hacking kin WhatsApp ki budurwarka ko abokinka ko na kusa gare ka wanda ke so ka ga information akan WhatsApp ki tasha, ka ga komai a komai. Amma kafin nan ka kasance ka yi downloading application wanda ake cewa WhatsApp. Ku biyo mu wannan cikin wannan video ku sha labari. Ku yi mana subscribe da sharing. Sai an jima.
Ok jama'a, to wannan appareil wanda aka sa victim phone ita ce za a sata bayanai a cikinta. Ita kuma wannan wadda aka sa TF Volet ita ce wadda za ta sata bayanai cikin wannan appareil wannan wadda ta fito yanzu yanzu da a cikinta ne. To zo za yanzu, to ita kuma wadda za mu sata bayanai ita ce za mu zakkuwa mu shiga, mu zo mu shiga cikin application kinmu na wanda suna WhatsApp web, what web. Gashi a nan yanzu zan shiga cikin shi. Kamar appareil wannan ita ce kamar ta ɓarawo ke wadda aka shiga WhatsApp web ke. Ita kuma wacce ita ce za a ɗauka bayanai, za mai da za a copy kin WhatsApp ke ta bisa kan wannan appareil ta harkar WhatsApp. To yanzu kawai yanzu gashi a cikin waccan na shiga WhatsApp ke. To wadda kake so ka ɗauki bayananta, ka yi copy ka WhatsApp ta, za ka shiga cikin WhatsApp ke. Na shiga yanzu WhatsApp, ta kuma ta nan ga zan shiga WhatsApp. Yawwa, sai yanzu ta kuma na ɗauko na scanning kin wannan appareil. Scanning kin abin da yake sawa, yana sa na yi copy kin WhatsApp kin wancan ta kuma bisa kan appareil ke ta. Komi zai copy, komi komi da wasu vocal kina da wasu fotuna na duka komai za ka iya amfani da shi. Za ka iya kuma tura mutum message da kuma ka tura mai vocal. Hakan ne ake hacking kin WhatsApp. Wannan na yadda ake hacking WhatsApp kin ne. In budurwarka ce, wani abokinka, family kinka, duka dai za ka iya hacking kin WhatsApp kin shi. Haka ne za ka yi hacking kin WhatsApp ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma za ka iya tura message, komai kai za ka iya yi. Amma kafin nan ka kasance ka abin kake da in data bai da yawa, in mutumin bai shiga WhatsApp kin, in data kika bata da ƙarfi, mutumin kuma bai shiga abin kin WhatsApp kin ba, abun na sa ya dakata. Abun na sa ya dakata kuma sai ka ƙara ɗauko appareil ke ka sai ka ƙara samun appareil kin mutumin kuma ka zo ka yi hacking kinta.
Kun ga gashi mun yi hacking kin WhatsApp kin. Kun ga gashi a nan komai na waccan appareil kuna ganin shi a cikin wannan appareil. Ga su nan duk wasu group ka na man 2447 225, gashi nan dai. Kun ga duk wasu group ka, duk wasu group da ke cikin waccan appareil duk akwai shi cikin wannan appareil. Kun ga gashi nan hacking ne ai, hakan ne za ka iya hacking appareil. Kana ga mamaki ne, ba mamaki ba ne, hakan ne. Kai dai ka samu appareil ka gwada ka ga jama'a, ka ga labari. Haka ne za ka yi kai hacking kin WhatsApp kin mutum. Jama'a, kar ku manta da ku danna mana subscribe. In video ya burge ku, yi mana like, ku yi mana sharing. A yi sharing jama'a. Hakan ne za ka iya tura saƙonni da dama, ka tura mutum saƙonni ta appareil kama da kai ba tare da ka taɓa appareil wancan mutum, wancan a ce misali waccan kamar misali ta budurwarka ce ba tare da ka taɓe ta ba. Ta abin ga left ke ta, ta gauche ke ta. Kun ga hakan ne za ka yi ka yi hacking kin WhatsApp kin mutum jama'a. Kun ga duk wasu group da ke ciki. Yanzu gashi bari na zo na rubuta ne, ina iya linkin vocal wanda yake data ne ba ta da ƙarfi kuwa. Kun ga duk wasu group akwai su a cikin wannan appareil, duk wasu group. Yanzu zan zo kuwa bari na rubuta na aika ɗan message guda ku ga. Za ku ga wajen can a can an gudo min kuma a cikin wannan appareil ce na aika shi, amma za ku ga cikin appareil wadda ka yi hacking, za ka ga message kin da ka tura kana ganin abin da ka rubuta. Yanzu bari sa na saka Alhaji, to haka ne za mu ga na tura shi da yake data ne ba ta da ƙarfi shi yasa. Amma jama'a ya kasance data bai da ƙarfi.
To ka zan hita dan ba ka ne yana sa ya katse kamar flash ne, kamar shi harkar shi kamar flash ne haka. In data bai da ƙarfi yana saki, kamar yadda flash in wifi ya bai kusan juna, ba su kusan juna ƙwarai, yana saki. To haka ne ita ma WhatsApp wannan, to haka nan ne shi ma saki yake yi in dai abin ga bai da ƙarfi. To kun ga na tura message kenan, za ku ga a nan waccan appareil ta left kita ta budurwa za a gwado ko ta abokina kuwa za a gwado message ya kai ta wancan mutumin da tura man 224. Kun ga gashi a nan an gwado Alhaji ya je, gashi nan ya je, an gwado ma ya je kawai message kin ya je. To assalamu alaikum jama'a haka.